Assalamu alaikum. Jama'a, yau muna 21 ga watan Ramadan na shekara ta 1445, wanda ya daidai da 31 da watan uku na shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Alhaji Aliyu Kuda da ke Tudun Wada, birnin Kebbi. Tafsirin da Sayyidi Sa'idu Umar Eka ke gabatar suwa tare da Alaramma Abdulrahman Sani Zauru. Muna cikin suratul Rum, za mu tashi aya ta 39. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الله تبارك وتعالى shina muna bayani ayoyi masu nuna kaɗaita te da zama ne wanda ya cincinci abota ma babu wani shariki. Ya ce Allahu Allah allazi shi ya Ubangijin nan da khalaqakum ya talace ku, Allah shi ya talitta, summa razaqakum sannan ya azurta ku, Allah shi ka ba kowa arziki, summa yumitukum sannan Allah shi ka kashe ku, Allah shi ka kashe rayuwa, shi ka raya matacce, summa yuhyikum Allah shi ka raya ku ba da maut kenan, bayan an mutu ran tashi alƙiyama ba wanda zai tashe mu in ba Allah ba. Hal min shurakaikum, yalla akwai daga cikin abubuwan da kuka tarewan tasuwa ga buta ga Allah, mimma asharaktum da abubuwan da kun ka tarin tasuwa billahi da Allah, akwai man yaf'al wanda ka aikata min zalikum irin wa'anga abubuwa min shay'in wani abu. Abinda a jawabi la, babu wani wanda aka bauta ma wanda ka iya kashewa hiraya, babu wani wanda ka azurtawa, babu wani wanda ka talitta. Saboda haka ko da Marudu da Annabi Ibrahim ya ce mai rabiyar lazi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na shi a sarkin nan da ka kashewa hiraya, Allah ka kashewa, Allah ka rayawa. Sai Lamarudu ya ce a aiko ni ina kashewa ina rayawa. Sai ya ce a taho mai da mutum biyu, an ka taho mai da bayi guda biyu, ya ce a kashe guda, an kashe guda, ce kai ta yakka yadda ya ta ya ce na kashe wanga na raya wanga. Sai jahilai sun ga a gaskiya na, a ana nufin wanga da ya kashe to hiraya shi, shi kashe shi shi raya shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ati biha min al-maghribi fa bahita allazi kafara. Sai Annabi Ibrahim ya ce Allah shi ka hadda rana daga gabas to kai shi ta yamma. Sai gashi kun ya ce dan yanzu ya unwani don ga logic ya dambala inda abbasu da tunani, sai su aza ko lalle ya kashe ya raya. Ba su san wanga da ya kashe ba, ba shi yayi shi yana matacce ba, amma Allah shi yayi mutum hina mani hina jini matacce babu shi, an kahe shi. To Allah shi an mai kashewa, shi an mai rayawa, Shi an mai azartawa. Subhanahu, tsalki ya tabbatar ma Allah. Shine ana son yin tasbih, subhanallahi wa bihamdihi, tana cika ma'auni. Saboda mi? Saboda girman Allah ba ƙarami na ba, babbana. To ana son tasbihi musamman cikin dare, ka tashi kana subhanallahi bihamdi. Abinda annabi ya ce in kace subhanallahi, wato tana cika sama da lada, da nan har sama'u tana cika shi da lada. In kace subhanallah, in kace subhanallahi walhamdulillahi, to shi ko yana cika wato ma'auni, ko yana cika ma'auni sau biyu ga wani hadisi. Saboda haka irin wannan kwanaki da ake, ana son mutum yawa ta tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma irin subhanallahi wa bihamdi, ko subhanallahi al'azimi wa bihamdi. Kusan an ce hadisi ya tabbata babu kalmomin da Allah ka so irinsu, babu abin da haɗi ne za a yi wanda Allah ka so irin subhanallahi wa bihamdi. Tsalki ya tabbatar ma Allah tare da gode mai. Ka san dama can asali Allah ya talitta don ta gode mai, ba ta iya biyan talittar da Allah ya mata. Kamar da an ka haɗi wani bawan Allah da ya rasu, an ce yana azumi, yana ƙiyamun laili, yana kowace irin nau'in ibada, ya rasu sai an ka ce ya ce yana son a sa shi aljanna da aiki ne, a yi mai hisabi. To da Allah ya aiko mala'iki sai an ka ce zai biya ido ne ta kwangani ne. To duk ibadar da ya yi duniya har ya rasu bai ƙi da biyan jiyojin ido ba. Sai a ɗauko gajija a ce in an kai mutum ita kamata shi ibada shekara kaza ko kaza ko kaza, a ɗebe ibada. To sai ga ido ɗaya akwai jijiya sama ga 1000 ga ido, kowace aiki ta kai sama ga 1000. To ko da an ka ƙara yin ido, ba a kai ga hanci ba, ba a kai ga baki ba, ba a kai ƙwaƙwalwa ba, a kai ga ciki ba, ba a kai ga hannuwa ba, duk ibada ce ta ƙare. Ya ce don Allah ya sa aljanna da rahama, ya ce sa da rahama, don tun nan yanzu an biyo shi, yanzu cikin negative shiki, minus na bai ibadodin da biya ido ɗaya ba gani ba, bale sauran ni'imomi irin ji, filin. In ba ka ji, inda ba don filin ba, sai ka te ka taɓi wuta, ba ka san kana nan kana taɓi wuta ba, har ta ci jikin kamar ta cin katako, sai ka je jikinka illatu, sai an yi magani mai yawa. Amma saboda tana cutar su Allah sama ka ji ta ka jaye. To duk irin su ni'imomi na irin jin hayaki ko ƙauri, da sai mutum na cikin gida, inda Allah ya yi mu haka a bisa shi, kana cikin gida wuta ta tashi baka sani ba sai ta bayyana, amma da ka fara jin ƙauri sai a yi bincike a gano minana da sauransu. Duk ni'imomi na waɗanda Allah ya yi muna, irin ji, ka ji abu, in ba dan haka nan ba yaro na can na kuka har ya mutu ba a sani ba. To duk ni'imomi na Allah ya muna su. Saboda haka babu abin da an magani irin tasbihi ga Allah, subhanallahi wa bihamdihi. Ni'imomin Allah ba su kidayawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ko kun ce ku kidan ni'ima Allah ba ta kida. Wata ni'ima ba ko san an yi ma ita ba, ba ko da labarinta, sai ta kucce ko in ka mutu ka ce a faɗa ma ita. Shi na Allah ce tsalki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma ya shirku ga abin da suka tare yawan tassuwa na bauta bihi da shi. Zahar al-fasad.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ce zahar al-fasadu, ɓanna ta bayyana, fil barri ga tudu, a alƙifari daji, bai haɗin maɗari da fari na ruwan sama, wa ƙillatin nabati da ƙarancin tsiri, saboda saɓon da aka yi. Allah ya ce wato sai tudu Ta rasa ruwa, ta rasa ciri. Wal bahari, haka nan bisa cikin gulabe, bannar da aka yi tashi gulabe. Ai albiladin lati, garuruwan nan da alal anhar ga aga ƙoramu bi ƙillata saboda ƙarancin ma'i haruwanta. Allah ya ce ɓanna ta bayyana, an rasa tsace sama tudu na ruwan sama da tsiri, an rasa ruwa da unhwanin ruwa irin kiyahu da sauransu. Bai ma kasabat aidin nasi, saboda abin da hannayen mutane ta yi tsururi, min ma'asi na saboda yawan zinace zinace, saboda yawan luwaɗi, saboda yawan shaye-shaye ga matasa, saboda yawan rantsuwa ta ƙarya. Abu ba a yi shi ba mutum ya rantse saboda ra'ayoyi, ra'ayi sa ra'ayi da son kai da hasada da riya. Karatun Ƙur'ani ko ina bisa ga riya, ana ibadodi, ana abubuwa na riya. To saboda wannan Allah ya ƙaddari, sai Allah ya jaye unhwanin gulabe, ya jaye ruwa na sama. Allah ce na haka nan na lizi ƙahon don ɗanɗana samun musu bilya'i wa nuni, da ya'i ko nuni. Allah ya haka nan, ana cewa linu ziƙahon ko lizi ƙahon, dan Allah ya ɗanɗanar ma mutane ba adal lazi sashi abin nan da amilu sun ka aikata, ai uqubatu azaba te na ya musu haka nan dan su ɗanɗani wahalhalu, la'allan ko cewa su yarji'una za su tuba, tubuna za su tuba. Saboda haka kaga ashe ga Qur'ani, ashe ƙasa irin su apple, su abubuwan mangoro, ayaba, lemu, duka ko da Annabi Adamu ya sauko ko ina ga ɗan itace nan, duk abin da ka so ka ɗiba ka ci. Sannan kiyahu cikin ruwa, naman gulabe, naman ruwa gashi nan banza. To muna sabo Allah na abin ga Allah na riƙewa, ana sabo Allah na riƙewa, har ya zamanto yanzu amfanin gona sai da kuɗi, sai kana da kuɗi. Da in ka duba ga tarihi, amfanin gona zuwa ɗaya ka ɗobo, kowa gidansu akwai gonar da akwai itace ciki, duk abin da ka so sai ka ka ɗobo. Shi abin amfanin gona bai haɗa ka da kowa. Sannan ko baka da lahiya, ana kawo kihi ko amfanin ruwa a baka a yi mai a gidanka. Amma sai ya zama to muna sabo, sai Allah ya jaye wa'annan amfani cikin ruwa, babu wani amfani cikin ruwa. Duk wa'annan mai yawan kiyahu abin gana ba natural kiyahu na ba, waɗanda aka zo ana nomawa na, waɗanda aka yi na. To mahi yawa su kuma ba su kai dan abubuwan nan da aka ba su na magunguna da abubuwan da aka sa musu na boosting ɗin nan, su ko sai suna nan cikin jikinsu. To saboda suna cikin jikinsu, in ka yawan cin su, sai wannan illa sai ta bayyana gare ka. Saboda duk abin da ka gani wato na cuta ko wani abu, daga abin da an ka cina. Duk abin da ka gani ga mutane na cuta, to ci ne na an kai. In ba a ci ba, to ya shigo na ga jini, kamar irin sauro ya ciji mutum. Amma in abin da aka ci yanzu, misali a ce an samu itace wani magani su girma, wannan maganin suna cikin cikinsu. To yadda Allah ya yi na'urorin jikin mutum, organs ɗin jikin mutum, irin su ƙoda, irin su anta, in an ka ci abu, duk yadda abu sai sun cire shi. Don unhwanin cire shi ɗin nan, wai ka saka ma jiki wanda bai da unhwani ga jiki halaka. Sai su ko cikin ilimin Ubangiji Allah ya haɗa su ga daidai abin da adda buƙata wanda jiki ka so, sun san wanda bai so. To wurin su riƙe wanda adda illa, to duk abubuwan nan da an kasa makiyahun nan da aka ba su magungunan nan da aka kiyahu da waɗanda ba na natural ba, duk waɗannan sai jikin mutum ya riƙe su. Saboda an ga kaga in ya ci gaba da riƙe su, sai cutoci su bayyana. Dan shi na za ganin cewa ko ƙasashe irin Saudiya da sauransu da kacin 'yan abubuwan nan na artificial da yawa, za ga masallaci da kujeri aka sun hiju kujeri, kowa ko zanne zai bai tsayi, ko ɗan shekara 45 ko 50 bai tsayi. Saboda abubuwan da aka ci shi ba na Allah na can ba, tsintsa natural ba, ƙwaya kwanga da aka ci ba wanda Irin ƙwan dorina da kaza da zakara ba. Wani magani aka haɗa yanzu a ba kaza ta kama kwai. To duk yadda aka ganin cewa ya yi containing ɗin abubuwan da aka buƙata na protein komi komi, to shi ko shina da wasu abubuwa waɗanda wancan bai da na illa. To saboda haka Allah ya riƙe amfani na gona da na tudu don mu tuba, ba wai sai mutum mai ta tattali ba wa'ancan ba, a'a, mu tuba don amfani ya samu gare mu. Saboda hakan ga Allah ya ce ya riƙe wa'annan amfanin ne la'allahum yarji'una, don mutane su tuba, ya tubuna, don mutane su tuba. Saboda hakan ga mu yawaita tuba, mu yawaita tuba. Hadisi ya tabbata ya inganta daga Sayyidina Abubakar cewa annabi ya ji annabi ya ce in kana lahi kana cewa astaghfirullah, ko da kayi so 70 gaini, to ba a sa ka cikin masu zama da zunubi. Kayi ƙarya, ka ƙarya ba ta da kyau, Allah ka yahe min. A ce misali ƙarfe 8 na sahi, ƙarfe 9:30 ka koma cewa kai ka koma tuba, har kai so 70 gaini. Sayyidina Abubakar ya ce in dai kana tuba da sharɗanta, kana nadama, kana nufin baka komai, Allah zai gafarta ma. Saboda haka sannan akwai hadisin da shi ma inganta, annabi ya ce inda ba mu zunubi da Allah zai gama da mu kwantar mu kabari, sai shi wasu bayi masu yin zunubi don ayoyi su bayyana na cewa shi mai gafara na. Daga cikin zamanin Ubangiji wato ya ce hina gafarta wa inni laghaffarul liman taba, ni mai yawan gafara nake ga duk wanda ya tuba. Kuma annabi Nuhu ya ce a nemi gafara Allah, innahu kana gafara, lalle Allah bai gushe ba har ibidi. In ka an ce kana da larabci, ba irin yadda wasu malamai cewa ya zamo ba, Allah ba zamo haka ba, yadda yake na azal bai gushewa har ibidi, hina mai gafarta. Saboda haka a yi ƙoƙari a tuba, ba wai a ce a yadda da cewa babu unhwanin gona ba, babu unhwanin ruwa ba, a dandare ga zunubi. A'a, tun daga matasa ɗa'a ga mahaifa, su sani cewa ɗa'a ga mahaifa ɗa'a ga Allah na. Allah ya ce ai ɗa'a ga mahaifa, kuma mutum in bai ɗa'a ga mahaifa ne ba, matsayin mai saɓon Allah shike, ya zama kenan aƙun mai saɓon uwa da uba. To da an ka ce wanda ya ka saɓon uwa da uba wato bai gama lahiya, sai sun ka ce duk wanda ya saɓa musu ya zama mai saɓo, ko wanda ya bakanta musu rai. Saboda haka kaga birrul walidaini ya yi karanci yanzu zamanin ga da'a ga mahaifa. Mahaifa an riga an ɗauke su su yi ta wahala da mutum, in sun kai ta wahala da mutum shikenan babu wani abu da zai musu, tunda shi ma mutum zai wahala da ɗiya ne. To ba haka nan na ba. Wannan ƙa'ida ta Yahudanci cewa in kai wahala wai babanka bai ƙoƙari ba, dan ko shi baba ne ya wahala da shi, kai kai wahala da ɗayanka. To wannan abu na hankali wanda ba shari'a ba. Abinda a shari'a dole na ka kyauta ma uwa da uba, kuma dole ka ci gaba da yi musu addu'a. Kuma in ka bar musu addu'a ka zama kana nan cikin saɓon su, saɓa ma mahaifa, wato kenan lamuranka za su zan ba su da albarka. Kullum da su sai ka wa mahaifanka addu'a, ko suna da rai ko sun rasu. Don Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma, ka dan ka ce Allah kai musu jinƙai, ka gafarta musu kamar rabbayani sagira. Allah bai ce ma da matuƙa sun rayu ba, cewa ɗaya ka yi musu addu'a gafara. To kaga birrul walidaini yayi karanci yanzu. Sannan da'a ga malamai yayi karanci yanzu. Mutum da ya sauke Qur'ani ya abin ga shikenan, malaman da sun karanta sai ya baya baya da su, shikenan ya gama da su. To su ma malamai sai ana zan ka kyautata musu, kamar da hadisin Sayyidina Ali ya tabbata cewa lalle shi bawan wanda ya karanta sai harafi na addini. To sannan kuma sai an zan ka sanin faral aini. Shi ma faral aini mutum baligi matashi bai san abubuwan da la tasihu salatu illa bihi ba, abubuwan da aka biɗa waɗanda dole na sai da su sallah kai bai san su ba, kuma hina na hina rayuwa te. To shi ma wajibi na tun daga tsalki na janaba, tsalki na hadasi da habasi, ƙarami da babba, da farillai da sunnoni da mustahabbai, duka sai mutum ya sani.
Sannan kuma tuba ta gehen malamai suko in sun ka haɗu za su haɗu abin da Allah ya ce sun amana ta. Allah ya ce ma annabi inda ya je wani abu cikin Qur'ani da mun kama shi mun kace mai jojin wa. Allah na magana da annabi ya ce walau taqawwala alaina ba'al al-aqawil akhadna minhu bil yamin. Da ya je wani abu cikin Qur'anin ganar ayi ne da mun mai kamu irin na mai iko, sun malaka dana minhu watin. Allah ya tsare shi daga haka nan. Sannan mu kace mai jojin wa. Ka diba matsayin annabi ga Allah. Ha Allah na cewa fa auha ila abdihi ma auha, yana danganta cewa annabi bawa ne na akan abin da tsakanin su. Sannan yana cewa ma anzalna alaykal qur'an litashqa, ba ai kuma qur'an dan ka wahala ba akan qiyamul laili. Sannan ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yarduhu, Allah da manzo su sun kai cinta abi da su haɗe lamiri da na Allah da na manzo duka dai Allah na nan na ta bayanin cikin Qur'ani. Amma Allah ya ce da ya jefa wani abu cikin Qur'ani na ra'ayi ne da na hukunta shi. To saboda mina malami zai hawa wurin tafsirin Qur'ani shina faɗin abin da a ra'ayi ne. To kaga duk sai an tuba ga wannan. Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta takarda ya ce abubuwan da ka faruwa in ana sa Qur'ani, in ana tafsirin Qur'ani, ya haɗi za ba a jinkiri, ya haɗi za a yi mutuwa, yawan mutuwa, ya ce curutoci za su taho, ya ce za a yi gobarin ne na kaga irin kasuwan ne yau shekara kasuwa ka za ta ƙone, wasu shekara kasuwa ka za ta ƙone. Kaga su masu yan kasuwa wahalar bidaɗi na suka wuta na canyewa, wanda yake dole sai a shekara 20 kasuwa ba ta ƙone ba. To duka ya yi bayani illolin da Ƙur'ani, fassar Ƙur'ani da ra'ayi kai hasuwa duka. Kaga irin waɗannan duk sai mun tuba. Shugabanni kaga sai sun tuba. Duk wanda Allah ya ce abu ya unhwan da iko ne ba abin Allah ba, ya kisanta da Allah. Hadisi ya tabbatar da haka nan. Tun daga irin ganin wata ɗin ga yadda annabi ya ce, in ga yadda annabi ya ce ai kai ka bi naka ra'ayi, ka sa doka kuma an ka bi naka, to ka kisanta da Allah, ka unhwan da ƙarhin ka ba abi hadisi ba ko aya. Saboda haka in ana magana tuba duka sai mun tuba. Abinda Allah ya ce wailul lil mudaffifin allazina idza talu ala nas yastafun. Akwai alƙaryar da tawayar ma'auni na suka Allah halaka su gaba ɗaya, tawayar ma'auni. To mu yanzu ka ta yanzu kasuwa ɗaya wurin masu sai da shinkafa, mata masu sai shinkafa, ce su auna ma sa'i 10, sai kai a waya ka kai a waya ka bar kallon su, su auna ma sa'i 10 ka ba su, ka ta gida ka auna ka gani, za ka ga abin ga wanda yake ba wai dan mahana muka ba, mun yi mun jaraba mun gani. E in yanzu ka ba su kace su baka sa'i 10 ko 20, ba su kuɗi ɗaya kama kallon wani wuri, kai a ba su ka kallo ba, ka ga algus kana ɗan kallon su dan a tabbata, dan ka san akwai buƙatar a yi wa'azi. Al'umma ta Allah halaka gaba ɗaya, ba a bar kowa garin nan ba saboda suna tauye ma'auni. Allazina idza talu ala nas yasawfuna wa idza kaluhum wa wazanuhum yuhsiruna. In ka to sai su musu sai su auna sa'i 20 cikakku, in ka gare ka za a sai, amma ka in za ka sai, in ka sai sai tara da rabi ko tara, in ana magana 10. Allah halaka su gaba ɗaya. Kuma Allah ce wailun ya bana ya tabbatar ma masu yin hakan. To mu yanzu tauye ma'auni ko ga litan mai, sai ka te yanzu ka samu abin da aka cewa gashi lita 5 nan, ka samu lita ta ƙwarai ka auna guda 5, ka te wani gidan mai ka ce a ce lita 500 take ko 700, sai ka ce a baka kuɗin da ka ce 4,000, amma sai ka buga 4,000 na lita 5 za su ba su ko 6, sai ka ba su a sa ma ka te ka auna ka gani. Duka waɗannan ababe in dai ba tuba an kai ba, babu wani wanda zai ito ya sa mu samu aminci, mu samu ci gaba. Saboda duk laihi guda wasu sun yi shi an halaka su, kamar irin luwaɗi yanzu al'umma da suka yi ne gaba ɗaya Allah halaka su, an samu Jibril da ɗauki ƙasa birkici. To yanzu ka te ka ga manyan birane yadda aka wayannan ɗabi'u. To irin lesbiya na mata, mace da mace ɗin su ko malamai sun ce ya mahai luwaɗi illa. To shi luwaɗi shi an ka ce kamar kashe annabi 70 na, da wanda ya kashe annabi 70 da wanda ya luwaɗi, akan yadda Allah bai son wannan ɗabi'a, kamar duk su guda. To ita kuma zina ta matan aure yanzu ta zama ruwan dare.
Da 'yan mata waɗanda ba su sami miji ba, waɗanda sun yi shekaru suna da waɗanda ka sun su suna sai musu waya ko suna ba su kuɗi. Ita kuma zina an ce zinatun wahidatun tabidu amala 70 sanatan, zina guda tana lalata aikin shekara 70. Da mutum ya yi zina guda wala duk ayyuka na shekara 70 sun redi. Kuma babu wani wai, babu wani wai haka nan ba haka nan ba, tabbaci shi ga hadisi. In duk azumin da kai na bazara da na hunturu, da duk sallolin da kai, da duk da sadakar da ka san kai, da duk da a gama yawa, duk sun redi akan ƙarhin matsalarta. Kamar an sako bam na an jeho bam ga gida. Hadisi na wani ya zina, annabi ya ce aiki na shekara 70 ya lalace. Saboda hakan ga to kuma gashi mutum bai shekara 70 ba ya zina, ya komai ya komai, in ba tuba ƙwarai ba ko ya ci gaba da ibada ba shi na aka biya, bai da wurin masauki cikin abin ga, cikin abin nan, cikin na rubutu wanda mala'iki zai rubuta mai, babu shi. To bari ita mace da maniyin zina guda ya shiga cikin mahaifan mace, shikenan ta kwanta. Ba da yawa malamai sun nuna shikenan ita ba dan ma ta samu wani ban Allah mutum na kirki. Ka san malamai sun ce wala ta duhur awan alhamri, kokunan giya ba su tsalkaka. Yanzu an kasa tukunya an ka kama dafa giya da ita ba ta tsalkaka. Ko in mai giyan nan ya tuba sai an kashe tukunyan nan, tukunyar da aka sa giya. To ita ma malamai sun kiyasi ma yawa in ta ɗo abin ga ko ta tuba sai gyaran Allah, iyaka ta tuba ta zama mutum na kirki, amma illa haɗarin abin nan. Saboda haka dole na mu koma mu tuba. Ga yawan sata, su ɗaukar waya, mene da sauransu. So shi na Allah ya ce wato ruwa sun yi ƙaranci, amfanin abin nan gonaki na hadama shi ma ya yi ƙaranci saboda ayyukan da mutane ka aikata. Allah ya haka nan da ya ɗanɗanashe su sashen abin da suka aikata na saɓo, la'allahum yarji'una, la'allahum don su yarji'una su tuba, yatubuna su tuba. To kaga Allah ya ce fatubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minuna, ku tuba gaba ɗaya ku mu'minai la'allakum tuflihuna. Babu wanda zai tuwa ya ce ma yanzu ba cikin sabo shike ba. A ɗaya magana a tuba, a tuba ga Allah. An riga an zubu cikin sabo har ya zamanto irin cin suna yayi abin ga yayi yawa, da irin annamimanci duk sun yi yawa, da irin hasada ta yawa. Hasada ma tana cin ibadodi, ita ma tana cin ibadu. Duk abin da wani ka samu babu ranka, duk ɗaukar da ya samu kai dai ka tabi ɗa. Har Qur'ani ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bi ba'dikum ala ba'd. Ga shari'ar musulunci ma in Allah ya ba wani mutum abu kakkai gurin wannan, haramun na ma kai guri ne, sai dai ka roƙi Allah ya baka, was'alullahu min fadli, ka roƙi Allah daga falalat. Duk abin da ya ba wani yana da wanda ya yi wannan. In ka ga yanzu Allah ya ba mutum shugaban Najeriya, in kana son shugabanci ita roƙon Allah, Allah na ya baka na Afirka gaba ɗaya. Ko shi ɗaya ka ji an yi wani rikici, an yi wani rikici ɗaya, an shugabanta sheka wannan gehe duniya gaba ɗaya kaka shugabanci. To Allah shi falala ta ba ta da iyaka. Saboda haka mu yi tsaye mu tuba, kuma malamai su za su taimakawa, za su ba da gudunmuwa a tuba. Don mi? Don ko mahiyawa ko ne malami akwai al'ummar da ka jin magana ta. To ya dawo ya faɗa musu gaskiya, mu tuba mu koma ga Allah. Ko duk sabunan gara mun kalisa, ko wace ƙungiya ana nan ana yin su. In ɗariƙa ko izala one ko two ko ƴan islam, ko wace ƙungiya ta yi taro ana a sace waya, kuma suna wurin nan a sace wayan nan an sace ta, duk mun sani mun gani. To a to a tuba, kuma duk lehukan da aka yi kowa duk muna kowane mu na yi. Ba a cewa yanzu duk kaga mutum ya yi zina ɗan ɗariƙa na, ko duk kaga ya zina ɗan izala na, ko duk kaga na ɗan islam na. A'a, duk matan ga da ka aka ta shiga kasun ne ana tarshen gaskiya, ana mi, ana waya da mazaje, duk matan kowa da kowa na, kowace ana iya samu. Saboda haka mu taru mu tuba ga Allah. In mun ka tuba, wa'anga laihuka ko ga duniyance in ana yin su, ko ga duniyance yanzu a ce ba mutanen da ba su da addini sun haka mace kama ma'auni, Sai Allah ya samu biɗar su albarka, kuma sai sun samu kwanci hankali. Ko yaron ka aika ka san ba a samun matsala, ba a zalunci. Ko waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba abin nan ba, sun ka kama gaskiya, sai ga sun samu ci gaba. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya ce, wa man bi sifatil Mustafa ala kullahu hayata wa mautan nal izza mubajjal. Halayen nan na annabi, duk wanda ya riƙe su to zai samu ɗaukaka duniya da lahira. In musulmi na, duniya ta za ta yi kyau. Kamar ƙasashen ga na turawa, amana da gaskiya na su karkiya, da adalci, da lokaci, da rashin zalunci. Da kamfani an ka bashi aiki, an ka ce masallacin ga duk inda kowa take sa rodu nomba 3 ko nomba 4 su zai sawa. Ko kahari na ko za a yi masallaci, shi babu bai damuwa da mina na. In an ka ce ga abu za a yi, a kashe naira kaza, a ba kowa kaza, ko kara su sai ya kai masu. To wa'annan halaye na yasa ka gaba ɗauke musu wutar lantarki, ka gaba ba a kidnapping, tsaro ya samu. In an kashe mutum sai an gano shi. Akwai wanda ya taɓa ce mana an kashe mai mata, hana ban labari, an kashe mai mata, an ka an ka iske an kashe ta cikin ƙasashen turawa, shekara wajen 10 ba ana bincike, sai da aka gano wanda sun kashe ta. Sai yana ta yana harkoki ne, har ɗaya ta fara girma, wadda ɗayan mata yana cikin harkoki ne, a kira a ta a tambaya, a tambaya, a tambaya, bayanai, har an ka gano waɗanda aka sare, an ka ci gaba da bincike, har an ka gano, an ka gano, an ka gano, har an ka gano sun kashe. Saboda mi? Saboda sun tsare gaskiya. In an ce ka sa kyamara wurin ga, za ka sa ta kuma tana aiki. Ran duk unhwanin ta ɗauko, bayan shekara 20 an ka ci ana sa ran na bi hanyar nan, kyamara na za ta ɗauko. Tana dama tana aiki ita nun, amma an ce ka sa kyamara ka kashe kuɗin, ka ce an Allah so kai kowa bai biya wurin ga rashin gaske. Sai dai a ce an bi an kashe mai gidan da kyamarar dan ka aiki. Ko da aka zo ɗaya a ce ran nan ba ta aiki, waɗanda za su bincike misa ba sai a san abin da an ka ba su, a ce ai ta yi season kaza kaza, ai rubuce rubuce, a kashe magana. Shikenan daga rashin ganin wanda ya shiga gidan na ranar, shikenan ba a gano wanda. Amma da an tabbatar da ran kaza ƙarfe kaza wani ɗaya shiga, an ga ta nuno shi ya shiga, bayan awoyi mai gidan ya mutu, an kashe mai gidan, kuma wani bai koma shiga ba, kuma tana dubin gidan nan kyamara. To kaga ai tuhuma ta shiga wangar shi ɗaya shiga ran. To duka waɗannan abubuwa, in dai muna son mu daidaita da Allah, mu ji daɗin rayuwar duniya, sai mun taho mun yaƙe su, mun ajiye yaƙe-yaƙen in riƙa hannu ga sallah ko kuma zaman istira. Akwai abubuwan da muka rikici a kansu na addini wanda ba ma suna da muhimmanci. Wanda an ka ce ana zina, ana zina, in aka magana wani tashi hankali, tunda zina ga in ba a yaƙe ta ba, ko an ibada ta lalace. Tauye ma'auni ɗin ga in ba a yi shi ba, ko an yi ibada ana cikin wailun ake. Allah ya riga ta wailun ga wanda ya kaza. To ka fara gudun wannan abin. Kamar mutum na ta ya shiga ƙungiya ta 'yan ta'adda, sai ɗaya ya dawo shi ya so ya ta zama masallaci, shina mi hina sa ƙyallin makawaya da jallabiya, yana da an kammala can shikenan ɗan ta'adda na. Allah ya sa nan kullum masallacin shi kwana. To haka nan na, saboda haka mu yi ƙoƙari mu tuba. Qul siru. Na'am, to saboda haka a yi tsaye a tuba, a haɗa kai, a yaƙi laihuka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka mutane da su. Sallu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah gafarta mana, gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da malamanmu da dukkan jama'an musulmi baki ɗaya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah muna roƙonka wannan rashin tsaro da muka fama da shi da tsada abu, Allah ka kawo mana sauƙin su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.